Waɗannan harufan da aka buɗe Alƙur'ani, aka buɗe surorin Alƙur'ani da su, wanda suke nuna mu'jizar Alƙur'ani, sai zama harufa ne guda 14. Harufan Larabci kuma 28, sai aka ɗauki rabinsu, sai aka buɗe waɗannan surori da su. Waɗannan harufa guda 14 sai zama dukkan sauran harufan waɗannan sun wakilce su, saboda duk wata sifa daga cikin sifatul huruf akwai wakiliyarta a cikin waɗannan, da hurufu shidda, da huruful jahar, da hurufu alƙalƙala, da sauran harufa masu ƙarfi, da kuma harufa waɗanda ba su da ƙarfi, hurufun rakawa da wato abin nan sauran harufa waɗanda ba su da ƙarfi a cikinsu wajen faɗarsu, kamar huruful hams, duk akwai wakilcinsu a ciki. To sai zama kamar Allah ya ɗauki harufa 14 don su zama madadin sauran harufa guda 28 ne na Alƙur'ani. Waɗannan harufa da aka buɗe surorin nan da su guda 14 su ne malamai suka tara su a cikin faɗinka nassun hakimun qati'un lahu sir. Nassun, kaga nunun a cikin nun wal qalami wa ma yasturun, sad wal qur'ani dhikr, hakim kaga ha a cikin hamim, kaf a cikin kaf ha ya ain sad, ya a cikin yasin, da kuma mim a cikin alif lam mim. Qati'un, qaf kaga a cikin farkon qaf wal qur'anil majid, alif ɗin nan kuma na alif lam mim, ta na taha da tasin mim da tasin. Qati'un, ain na cikin ayin sin qaf da kuma kaf ha ya ain sad. Sannan lahu, lamun da ha, lam na shi da na cikin alif lam mim, ha kuma na cikin taha da kuma kaf ha ya ain sad, da kuma sir, sinun na tasin da tasin mim da kuma yasin. Sannan ra na yanzu da muke magana akan alif lam ra. Waɗannan harufa guda 14 a cikin ilimi na ijazul Qur'an akwai abubuwan mamaki da yawa da zaka ga yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da su, da kuma me yasa Allah ya keɓe nun ita kaɗai a nun, amma da ya zo ba inda ya keɓe mim ita kaɗanta, sai rinka haɗa ta da wasu, duk da cewa nun da mim ai makwabtan juna ne. Ina fata ana fahimta. Kowanne daga ciki akwai dalili da zaka ga a binciken ɗan adam in ya nutsu sai kaga ya gano wani abu da har a gama duniya ba za a taɓa gano haƙiƙanin ƙarshen hikimar Alƙur'ani ba. Shi yasa Allah ce na rantse da wannan Alƙur'ani mai hikima, wal qur'anil hakim. Shi yasa ka bar Alƙur'ani kawai da ya gagari mutanen da, ya gagari mutanen yau, kuma zai gagari mutanen gobe.